Ya kamata ka gode wa Allah Subhanahu wataala a duk lokacin da ka ji wasu kalamai da suke fitowa daga bakin wasu daga cikin shugabanni waɗanda Allah ya ɗora nauyin amana a kansu ta al'umma, tare da cewa da yawa daga cikinsu sun yi maganganu da yawa akan shugabanci, suna ganin za su iya komai, za su iya yin adalci saboda abin da suke ji a zuciyarsu na karsashi da kyakkyawar manufa. Amma ƙarshe aka samu tangarɗar da ta kai ta kawo, al'umma na kokantawa da su, su da kansu suna kokantawa da al'umma. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama kusan zakaran gwajin dafi a Najeriya a cikin abubuwa guda biyu: tashen farin jini da kuma tashen suka da tsangwama daga wasu daga cikin 'yan ƙasa, saboda abubuwan da aka samu na rashin cin nasara a wasu abubuwan a gwamnatin da kuma wasu nasarori manya da ya samu, amma butulcin 'yan adam suke kau da kai daga waɗannan nasarorin. Kamar da kuka sani, ɗabi'an mace haka ɗabi'an mutane take. Duk irin alherin ka ba fiye gani ba sai idan baka nan. Wata zanta da aka yi da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A baya mun kawo muku wani shiri na musamman cewa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kokanta akan yanda yake yin ayyukan alheri, amma wanda ya kamata su faɗi gaskiya ba sa faɗin alkhairin gwamnatinsa, sai dai a yi ta soke-soke, a dinga faɗa-faɗa a kansa. Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi magana akan wannan. A cewar Malam, Buhari kuka ne yake yi domin mukarrabansa sun gudu sun bashi. Ya janyo wasu mutane waɗanda ba su yi cancanta ya jawo ba, ya yi watsi da waɗanda su ne masoya na gaskiya, waɗanda watakila da su ne ba za su bar shi ya riƙa kuskuren da bai dace a ce yayi ba, kuma su shiru su ƙyale shi. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya mana wannan jawabi na malam, Allah ya saka masa da alkhairi.
To Allah ya sa mana albarka ga abin da muka karanta. Shekaran jiya cikin wannan satin da ya ƙare, wani abu mai ban tausayi da ban tsoro ya faru. Kun san ko menene? Gwamnan Imo ya gayyaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya buɗa mai wasu da cikin ayyukan da ya yi. Buhari kuma ya zo. Bayan ya buɗe ayyukan, cikin jawabin Buhari sai ya faɗi wasu maganganu waɗanda sun katar da hankalin 'yan Najeriya. Kila kun ji su ko? Daga cikin maganganun da Buhari ya yi, ga wasu nan na ɗebo, suna da yawa. Amma na ɗan ɗebo word for word, ban ƙara mai kalma ko guda ba, ban rage mai ba. Ga bakinsa na ɗebo wannan maganar cikin jawabin da ya yi Imo wurin buɗin projects. Sai ya ce, "This administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." To waɗannan kalmomin sun tadda hankali don masu hankali. Kun san ma'anar maganar? General Buhari mai ritaya ke cewa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke cewa, this administration, wannan gwamnati, cewa da gwamnatinsa, has done extremely well, ta yi rawar gani, ta yi duk abin da ya kamata. Extremely well. Ta taka leda ta bakin 'yan ƙwallo. Wannan gwamnatin ta yi duk abin da ya kamata a ce ta yi, ta yi performing ma'ana. Ya zan sa shi da Hausa? Ta yi ƙoƙari sosai, madalla. Wannan gwamnati ta yi ƙoƙari sosai ga yin ayyuka. Sai ya ce, "I have to say it," dole in faɗi haka, because those who are supposed to say it, domin waɗanda ya kamata su faɗi haka, are not saying it, ba su faɗi. I didn't know why, ban san dalilin da yasa sun kama bakin su ba su faɗi ba. Don Allah wannan babu tausayi. Kaga menene Muhammadu Buhari ke yi? Kuka ne yake yi. Yanzu talla ayyukan gwamnatinsa ne, yanzu duk mukarraban nan nashi sun wace mai, ma'ana sun wace mishi. Yace, "I have to say, dole in faɗi haka, dole in faɗi cewa gwamnatin nan ta yi abin da ya kamata, ta yi ƙoƙari ƙwarai. Dole in faɗi because those who are supposed to say, domin waɗanda ya kamata su faɗi, are not saying, ba su faɗi." To ina tambayar ku, suwa na ya kama, suwa na yake nufi cewa waɗanda ya kamata su faɗi ba su faɗi? Na kusa gare ma dalla muqarrabai nai, muqarrabuna, waɗanda na ci gajiyar wannan gwamnatin. Shi ya san su, ya san irin taimakon da ya musu, ya san irin dafe kan macijin da ya musu na wasa da bindi. Sun kwashe kuɗin 'yan Najeriya, sun yi wadaƙa da dukiyarmu, sun sace mana kuɗi, sun yi abin da sun haga dama. To amma kuma yanzu ga mutane nan suna suka ta cewa gwamnati ta bata yi komi ba, ga ta nan ta zo ƙarshe ba ta yi rawar gani ba.
Maimakon su zo su ba da kariya, to yanzu kuma sun yi shiru. Ba in ji ni ba fa, in ji shi. Yace, "I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." Waɗanda ya kamata su faɗi haka, su kare gwamnatin, su yayata ayyukan da gwamnati ta yi, jama'a, ba su yi. Don haka dole yanzu jama'a akwai cin amanar da ya wuce shugaban ƙasa sai ya hito ya tallata ayyukan da gwamnati ta yi da bakinsa? Ina duk hadiman nan aka ɗauka ana biyan su albashi don su yayata ayyukan gwamnati? Ina duk waɗannan da Buhari maciyatan na waɗan 2050 ko da an kawo maciyata, tantiran maciyata ne, amma yanzu they are running in billions, suna ina? Su yake magana. Those who are supposed to say it are not saying it, and I don't know why. Waɗanda ya kamata su faɗi haka cewa gwamnati ta taka, ta yi rawar ga, ta yi abin da ya kamata, ba su faɗi. Don Allah wannan babu tausayi? Shugaban ƙasa su kutum a ce sai ya zo shi zai tallata gwamnati ne da baki nai. Yau duk su tun bai sauka ba fa. To shi yanzu tun da an zo bakin boda sun yi mai tashin fari, tashin fari aka ko tashin zabbi, sun wace mai ko sun yi mai di sun wace. To ina ga in ya sauka? Ko ganin wani kenan bai sake yi. Ina fatar kun fahimta. Sai ni ce to wannan Allah ya nuna mana shi a Allah. Talakawan Najeriya sun ba Muhammadu Buhari amana. Tsakaninku da Allah, ya riƙe amana ko ya ci amana? Ya ci amana. Sun ka zo sun ka fada cikin mawayacin hali, Muhammadu Buhari yayi kamar bai san da su ba. Sun ka yi tsuwa har sun ka gaji, ya kawo ido ya saba talakawan Najeriya ko? Sai ya ɗauki amanan nan da 'yan Najeriya sun ga shi ko yabba wasu makarrabai ne waɗanda yake gani amintattu. To su ko yanzu ga wannan magana yana nuna sun ci amanarsa. Don haka kenan sun rama mana ko ba su rama mana ba? Sun rama mana. Kaga jaza'an wifaqa. Yadda ya ci amanar mu talakawan Najeriya, shi kuma waɗannan mukarraban nan da ya taimaka su ko sun ci amana ta yi. Shikenan Allah ya rama mana. Akwai sauran magana? Kaga akwai ban tausayi a ce shugaban ƙasa su kutum sai ya zo ya tallata gwamnati ne da kai ne. Waɗanda ya kamata su yi ya ce ba su yi, kun bai san dalilin da yasa ba su yi ba. Tunda in dai kowa ya ƙi su kam, in kowa bai san amfanin gwamnatin gaba, su sun sani. Tunda sun san wanda suke 2015 ko da sun ka hau. Yau ga sunan mutum ne ya zo takara garin su, an kashe ai maciyacin banza, nawa gare ka balle kai, an ka dunguje saboda bai ko 100. Yau he is running in billions cikin yan shekarun ga 7. Jama'a, ya samu ko bai samu ba? To in wata za a faɗa, bai kamata a faɗa tare da shi ba, ya kamata ya ja da baya. An yi manyan gidaje, an yi kamfunna, an yi hotel hotel, an gina manyan makarantun ne, duk abin da aka gina an gina da kuɗin al'umma. Sannan ka yi shiru ana suka gwamnati, ka yi shiru don kada munafukin Allah. Kaga ya nuna muƙarraban Buhari sun zan me? Sun zan munafukai. Dama abin da mun kai mai gudu kenan. Ya aji mutanen kirki, ya jawo mutanen banza. Yanzu don Allah, sannan ku da Injiniya Buba Galadima, da a ce yana tare da Muhammadu Buhari, wacce bala'i za ta sa a kawo yau ya yi shiru ya ƙyale Muhammadu Buhari tallar gwamnati? Injiniya Buba Galadima. Sai an ka aji su Buba Galadima mutanen kirki, sai an ka ɗauko 'yan daudu. To ga yanda 'yan daudu na kai kanan yau sai shugaban ƙasa ya zo ya tallata ayyukan gwamnati sai da baki nai, ya rasa mai tallatawa. Inda Bello ya faɗi a cewa to ai adawa ce, da Bello ya ɗan adawa, to shi ya faɗi da baki nai. Yace, "This administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." Ban damu da turancin ba, kakku damu akwai kure ko babu, ba shi ya dame mu ba. Contents na magana ci ya kamata mu damu da ita. Yau Muhammadu menene yake yi? Kuka ne yake yi, alhini ne yake nunawa. Ya nuna abin kenan yana damunsa. To ina yan Buhari nan masu zagin mutane, in ka ce kaza, in ka da kayi magana kai na sai a kama zagin ka. Kun zan Buhari ya ce kun zan munafukan Allah, kun ƙyale shi yau shi ɗaya ka tallar gwamnati. Ku fito ku kare gwamnati in kuna iya kare ta. Ni ko ni ce abin da yasa sun kai shiru, gaskiya abba su da. Sun san sun sha barawo yana da bakin magana. To sata sun kai. Da ya musu kai sun ka sace mana kuɗi, to ina barawo ya ga bakin magana? Ga mu masu kaya an yi mana sata, ina barawo su buɗe baki su yi magana. To Allah ka shirye shi mu, ya samu ya ƙarshen ƙwarai. Kaga tun bata ƙare ba ga yadda abin ya zama.
To 'yan Uwa, Allah ya muku rahama. Hakika lamari na shugabanci abu ne mai matuƙar wahala. Kun ji jawaban da malam yayi tun a farko aka samu matsaloli. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya kyauta, Allah kuma ya kiyaye gaba. Amma game da mu 'yan ƙasa, babban darasin da ya kamata mu ɗauka akan wannan shine mu dage da addu'a wajen na ɗaya, Allah ba mu shugaba na gari. Na biyu, mu roƙi wanda zai iya, domin ba nagartacce kaɗai take ba da nasara ba. In magana nagarta ake, in dai mutum ba rashin adalci zai yi ba, ya san shugaban ƙasa Muhammadu Buhari managarci ne, mutum ne mai gaskiya, mai amana, mai son ya gyara. To amma kuma rigingimun da ke cikin ƙasar, matsalolin da ke cikin ƙasar, ma iya cewa sun kusa fin ƙarfinsa. Ba za mu ce sun fi ƙarfinsa ba, domin ina mai tabbatar muku ina magana ne da buɗaɗɗiyar zuciya, ba da wata manufa ta siyasa ba. Wajibi ne a kaina in faɗa muku gaskiya, ba zan ɓoye ba. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci nasarori abubuwa da yawa. Hatta matsalar tsaro an daƙile matsaloli da dama. A halin da ake ciki yanzu an daƙile wani kaso mai tsoka na matsalar tsaro. Har-haren sun yi sauƙi, kuma kowane lokaci gwamnati a cikin wannan take. Allah kaɗai ya san irin bala'in da ya tunkaro Najeriya, ba dan Allah ya sausauta mana shi da addu'a ba. Sannan ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi bisa taimakon gwamnatin tarayya na fitar da maƙudan kuɗaɗe, ba za mu musanta shi ba. Hakika gwamnati ta yi nata. Sai dai kamar da muka faɗa, akwai cin amana, akwai yaudara, akwai taɗiya a cikin abin da handama da babakere. Wannan ne ya janyo matsalar tsaro har yau ba a ga ƙarshen ta ba. Kuskuren gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine abin da malam ya faɗa. Akwai wasu mutane da ba sa faɗa masa gaskiya, waɗanda watakila an ba su amana ana zargin suna rubda ciki a kanta. To kaga kenan babban darasin da ya kamata mu ɗauka, mu yi addu'a Allah ba mu shugaba na gari wanda zai iya. Kar mu dogara da soyayya, mu yi addu'a Allah ba mu shugaba na gari wanda zai iya, wanda zai iya jagoranta, wanda zai ji kanmu, ya tausaya mana. Duk da wannan ba mai jin kanmu ne, mai tausayin mu ne, amma dai akwai gajiyawa a cikin abubuwa da yawa. Da haka mu dage da addu'a akan Allah zaɓa mana shugaba na gari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.